Ina godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddarci rayuwarmu da kawowa zuwa yau, kuma ya sake ba mu damar wannan babban zaure mai albarka na 'yan jaridu suka ba mu damar ganawa da su domin tattauna wasu manyan-manyan matsaloli da suka shafi wannan jihar tamu ta Kebbi State mai albarka. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu irin gwamnan da ya azarta mu da shi a yau, wato Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda yake dare da rana tsaye yake ganin yadda za a yi mutanen da suke cikin jihar Kebbi su samu cikakken natsuwa wajen gabatar da mu'amalolinsu da samun sanyi cikin rayuwarsu. A cikin irin wannan, a mu ministry mu ta Religious Affairs, ƙarƙashin ofishin advisor, muna da wani program da muke kira Kaura Capacity Building Project 2025, wanda wannan ƙarƙashin wannan program manufanmu shine yadda za mu iya ɗaukar manya-manyan malaman da muke da su daga cikin garuruwa, cikin ƙauyuka, mu ɗauke su mu tura su wasu ƙasashe domin su ƙaro ilimi na addini da kuma wasu ilmuka da za su amfani mutanen jihar Kebbi. Ƙarƙashin wannan program akwai short course programs, akwai wanda suke dogaye ne, wato guntayen program ɗin da ba su wuce wata 3 ba, ko wata 4, ko wata 6, wanda za a ɗauki malamin addini a tura shi a ce kai kake huɗuba garinku, kuma mutanen ka suna da buƙata da ka san gaskiya don ka faɗa musu ita. Gwamnati za ta iya tura ka wata ƙasa domin ka je cikin 'yan watanni ka yi course, ka dawo ka gabatar da ka ci gaba da mu'amalantar mutanenka ta hanya mai kyau tare da cikakken ilimi na ba da wato na gabatar musu abin da ya kamata ka san da su a addinance. Ƙarƙashin wannan program still muna da abubuwa irin kai yara makaranta da sauransu. To alhamdulillah, ɗaya daga cikin waɗanda za mu fara da shi, muka fara da shi bana, shine mai girma gwamnan jihar Kebbi ya shirya tsaf domin ɗaukar nauyin tura yara 'yan jihar Kebbi, indigene na jihar Kebbi, har mutum 70 su yi karatu a wato Kingdom of Saudi Arabia. Suna da universities kusan guda biyar wayanda dukkaninsu suna gabatar da kowane irin course, wato conventional courses, wayanda suka cancanci su karanci addinin Musulunci a Jami'ar Islamiyya ta Madina, akwai Jami'ar Ummul Qura, akwai NADA da sauransu, sauran universities suke cikin Saudiya. Duka wayannan ɗaliban da 'ya'yan jihar Kebbi, indigene na jihar Kebbi, an mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ɗauki nauyin zuwa da ƙwararrun mutane daga Saudiya domin su zo su tantance wa'annan ɗalibai domin nema musu gurabun karatu a wa'annan university da suke a ƙasar Saudiya. Wannan tana da nasaba da kyakkyawar alaƙar mai girma gwamna da addinin Musulunci, wanda ita ba shi dama ba a taɓa gwamnati ta jagoranci nema ma ɗalibai wato damar karatu a Saudi Arabia ba sai wannan shine karo na farko. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da su na farko ne ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi. Turu yanzu haka baƙinsa sun riga sun sauka, wanda ya gayyato daga Saudiya su zo domin su bi a tantance ɗalibai based on merit, ba wani galihu, wanda ya cancanta yana iyawa, to su ne ɗaliban da za a ɗauka kuma a tayar da su can, domin babu wani wahala da za a yi in an je nema musu admission. Mai girma gwamna ya ba da dama kowace local government ta bayar da ɗalibi guda uku. Idan kuka haɗa za ku samu ɗalibi 60, wanda ita uwar jiha ita kuma tana ɗalibi wato 10, wato ita ina maganar Birnin Kebbi Local Government tana ɗalibi 10 cikinta, wanda ya kama ɗalibi 70, wanda wayannan ɗaliban za a gabatar su musu seminar da training wanda za a gabatar gobe domin a zaɓi cancantattun ɗaliban da suka cancanta, wanda za a yi wannan program ɗaya, za a yi wannan program gobe da ranar Laraba, Alhamis za a kammala insha Allah. Saboda haka Talata, Laraba, Alhamis za a gabatar da wannan program. Za a gabatar da shi a Shagalinku Hotel, wanda wannan za a amfani da wannan halls nasu wajen yin training ɗin da kuma jarrabawa. Bayan an kammala za a yi jarrabawa, ɗaliban da Allah sa suna iyawa a kowane course. Saboda haka mai gwamnatin jihar Kebbi za ta kama musu wajen nema musu wannan admission, kuma ta ga tabbas sun samu halartar wayannan karatu a cikin wannan shekara. Saboda haka muna fata wannan jajirtaccen ƙoƙarin da mu saba gani ba a jihar Kebbi da mai girma gwamna yayi, Allah ya saka mai da alkhairi. Wayannan ayyuka sun nuna lallai tabbas jagoran da muke da shi jagora ne wanda talakawa al'ummarsa su suka fi damu da su.
Yaya za su zai iya gina su wajen neman ilimin su da sauran abubuwa duka ƙarƙashin wannan Ƙaura Capacity Building Project 2025 a Ministry of Religious Affairs. Muna da tunanin limammanmu tura su da a ɗauki malami a kai shi umra kawai ya je ya umra ya dawo bayan ya saba zuwa, to ƙara a tura shi ya je wani gari ya nemo wani ilimin da bai da, gida ilimin hadisi ko ilimin khutba ko ilimin Qur'ani ko wata ruwayat wadda zai zo cikin wata 3 ya fa'idantar da al'ummar da suke ƙarƙashin sa. Wannan tunani ne da aka yi ƙarƙashin wannan ministry tamu, ƙarƙashin ofishin advisor. Kuma insha Allah ta'ala wannan ɗaya daga cikin abun da aka fara shine nema ma wa'annan yaran gurabun admission a ƙasar Saudiya. Bayan shi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya tura ni satin da ya gabata in ziyarci wasu abin nan, wasu embassies wanda suke da alaƙa da ƙasashen Larabawa domin nema ma jihar Kebbi wasu wato fa'idodi da za su fa'idanci wannan jihar Kebbi. Shi yasa ma cikin ziyarar da muka gabatar, insha Allah Qatar, a abin nan Riyadh za su zo zuwa sati mai zuwa, za su gabatar da ayyukan idanu da ba da glasses da sauran ayyuka. Za su gabatar da ayyukan idanu ga kusan mutum 5,000 a cikin faɗin jihar Kebbi kyauta, ba ko sisi. Through wa'annan dubin mai girma gwamna da yi, ya za a yi amfanar da al'umma mu kamar yadda wasu sauran jihohi suke amfanuwa da wasu ƙasashe. To bari a shigo da jihar Kebbi ita ma ta ziyarci wa'annan mutanen, ta yi alaƙa da su, ta yi collaboration da su domin samun ma jihar ta wasu abubuwa waɗanda hannun gwamnati kila in bai kai ba, to su waɗannan mutane za su iya shigowa su kama ta yadda alkhairi zai shafi kusan duk wanda yake mu'amalanta. Mun ziyarci Dubai Embassy, mun ziyarci Qatar, mun ziyarci Kuwait, mun ziyarci Saudi Embassy, wanda Saudi Embassy da kanta ta ba mu kyautar ƙur'anai saboda jin daɗin ziyarar da aka yi mata. Ta ba mu kyautar ƙur'ani 10,000 wanda ce a kama jihar Kebbi abin nan for the starting point a tsakaninsu domin ganin wannan ziyarar da aka mata ta ji daɗi, kuma mai girma gwamna ya mutunta ta na yadda ya ba da dama a zo a ziyarce ta. Da sauran wasu embassies da suke gabatar da wasu ayyuka na alkhairi, duka mai girma gwamna ya ɗauki nauyin aje a binciko, a sanar da wa'annan ayyuka na alkhairi, a gano su domin su a cigaba da fa'idantar da mutane ne cikin jihar Kebbi. Muna roƙo Allah ya taimaki wannan gwamnati, Allah ya bata nasara, kuma Allah ya kama mata. Assalamu alaikum warahmatullahi.